Wannan kotu na sauraron ƙorafe-ƙorafen tattara kuɗaɗen haraji dai da kuma kuɗaɗen shiga karo na farko a shiyar arewa maso gabas, a cewar Barista Hannatu Dauda Simon, sakatariyar kotun, da kuma Abubakar Inuwa Tata, shugaban kotun tattara kuɗaɗen shiga na jihar Gombe, yayin da suke magana da labarun Liberty jim kaɗan bayan ƙaddamar da kotun a tsohuwar babban kotun tarayya da ke New GRA Gombe. Dukkanin sun bayyana cewa samar da kotun zai tsaftace irin ta'asa da ake tafkawa a harkar tattara kuɗaɗen shiga da kuma biyan haraji, game da magance ƙorafe-ƙorafe na haraji.
An yi shi ne saboda babu irinta, wato a duka, menene zan ce, North East, arewa ta gabas, yawwa, babu irinta. Saboda haka mutane suna nan ne suna zaune, wasu ba su san hakinsu ba, wasu kuma ba su san ya kamata ba, ba su san cewa akwai irin kuɗaɗen da ya kamata su cire wanda ake kira haraji ba, wanda gwamnati za su samu su yi amfani da shi.
Kuma wannan kotun ba kotun gwamnati ba ne ba, wannan kotu ne wanda za ta saurari ƙara da ya shafi ita, an kai gwamnatin ita kanta za a iya kai ta ƙara. Wannan hukumar tattara kuɗaɗen shiga jihar Gombe za a iya kai ta wannan kotun ƙara. Ha kuma ita wannan hukumar za ta iya kai mutane ƙara wannan hukuma ne. Ana zuwa kotu wanda aka saba zuwa na yau da kullum, ana ɗaɗɗaga cases ɗin ana kai su gaba-gaba. Wannan kotun ita kawai abin da ya shafe ta harka ne ta revenue da kuɗaɗen shiga.
Abubakar Inuwa Tata da Barista Hannatu Dauda Simon sun yi kuma kira ga masu ruwa da tsaki, musamman ma ƙungiyoyin fararen hula, da cewa su taimaka wurin samun nasarar ayyukan wannan kotu, musamman ma wurin ilmantar da al'umma, su ba da goyon bayan samun nasara da ɗorewar wannan kotu da aka samar domin tabbatar da gaskiya da adalci da kuma ci gaba. Daga Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Liberty.